Watan Ramadana wata ne mai cike da rahama da gafara, wata ne da dukkan musulmi ke jira da mararinsa domin gyara zuciya da kusantar Ubangiji. A yau za mu ji ta bakin matasa, za mu ji me watan Ramadana ke nufi a gare su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko da ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Sunana Mama Hassan Gambo, amma an fi sani na da kwastoma.
A ganinka me watan Ramadana ke nufi?
Eh, watan Ramadana a duk gurin wani musulmi babban wata ne mai alfarmomi da yawa. Kowa yana da burin ya ga wannan watan ta riske shi yana raye, saboda wata ne na ibadu. A taƙaice kenan.
Me kake ganin ya kamata a ce matashi ya gyara ko ya canja daga cikin ɗabi'unsa kafin riskan wannan wata?
Eh, gaskiya duk da ma dai ko da ba azumi ba, ana so dukkan musulmi duk wani abun da yake wanda bai kamata ba ya daina shi. To especially kuma in Ramadan din ya zo close, support ma duk wani abu da ba daidai mutum ya daina shi, ya kusanci Ubangiji saboda ya yi ibadunsa, ya nemi rabauta da shi. Maybe watan ya dawo sanadiyan shiga aljannan sa in yayi ibadu da kyau.
Kai a gare ka me kake fatan canjawa? Wani ɗabi'a ko halinka kake fatan canjawa kafin mu shiga wannan wata?
Gaskiya ni tuni alƙawari nake wa kaina, duk Ramadan in ta zo duk wani abun da ba daidai ba ina gujansa gaskiya. Duk dai abu wanda na san zan samu zunubi zan daina shi. Already dama kafin Ramadan ma ina iya daina shi, sannan kuma Ramadan ya zo kawai ibada za mu ci gaba da yi, muna gaya Allah damuwoyinmu har after watan ma.
Wani shawara za ka ba wa matasan da ke shaye-shaye da ƙin biyayya ga iyaye da wasa da sallah har watan Ramadana ya zo ya riske su a irin wannan rayuwa? Wani irin shawara za ka ba wa matasa?
Gaskiya kin taɓo min inda yake min zafi akan matasanmu, daga kanmu zuwa ƙasa da mu zuwa sama da mu. Yaro ne da wuce shekara 20 ba sai ga yana shaye-shaye. Yaro ne ya fi haka ko bai kai haka ba ga yana shaye-shaye. Gaskiya ina jan hankali da matasanmu su guji irin waɗannan abubuwan, especially shaye-shaye ma. Saboda zai sa ka aikata abubuwa da yawa, zai hana ka kai azumi, zai sa ka kai kalare, zai sa ka je kashe wani, zai sa ka ɗau abun wani duka in kana shaye-shaye. Amma do in baka yin sa gaskiya ana samun sauƙi sosai. Sai dai muna jan hankali da matasanmu da Allah a kiyaye. Iyayenmu ko su tsaya mana da addu'a, don wani abubuwan dole sai ana addu'a sai ga an samu sauƙi. Gaskiya shaye-shaye ba abun yi ba ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
Kuna tare da Lil Ashraf.
Wanda
Wanda aka fi sani da still Lil Ashraf dai haka kowa ya san da shi daga garin Gombe.
A ganinka me watan Ramadan ke nufi?
Watan Ramadan wata ne da Ubangiji ya umarni cewa bayinsa za su yi azumi a ciki, kuma wata ne na bauta, wata ce mai falala sosai.
Wani ɗabi'a ko hali kake fatan ka canja kafin riskan wannan wata?
Ɗabi'a shine zaka guje wa duk wani ayyuka na alfasha, yawan kalle-kallen abubuwan da bai kamata ba, da jin abin da bai kamata ba, da shan abin da bai kamata ba da sauransu, wanda matasan yanzu suke yi.
Wani kuma irin jan hankali za ka yi ga matasanmu wayanda ke wasa da ibada a cikin wannan wata mai tarin albarka da falala? Za a ga matasa daga cikin matasan wasu sun jingina ibada daga kama daga sallah har zuwa kan azumin ba sa yi. Idan kuma sun yi ƙoƙari sun ɗauki azumin, za su yi ini a kwance a ɗaki ba tare da sallah ba.
Subhanallah, wannan gaskiya ɗabi'a ce wanda yawancin matasanmu na yanzu suke ɗoruwa a kai. Kuma ga mutum yana azumi yana kalle-kalle, yana buga game, yana mai, to wannan duk abu ne wanda bai kamata ba. Watan azumin Ramadana wata ne mai falala da duk ibadan da kai ninka maka shi za a yi, kuma duk zunubin da ka aikata shi ma dai hakan za a ninka maka. Don haka wata ce da ya kamata ka tsaya ka yi ibada, ka roƙi Allah, ka yi addu'o'i. Kowa yana da buƙatunsa, kuma wata ne da Ubangiji yake jin roƙon bayinsa.
To mun gode.
Wa alaikum salam.
Ko za ka iya gaya masu kallon mu da sauraron mu sunanka?
To da farko dai kina magana da Al'amin.
A ganinka me watan Ramadana ke nufi?
To watan Ramadan dai wata ne mai falala da alfarma ga dukkan wani musulmi. Wata ne wanda kuma ake buƙatan duk wani musulmi ya yawaita aikin lada da aikin da zai kusanta shi da Allah da kuma kaucewa duk wani aiki na alfasha wanda zai raba shi da Ubangijinsa.
Me kake fatan riska mai girma a cikin wannan wata da muke ƙoƙarin shigansa?
To wannan wata dai ina fatan ni a karan kaina ina fatan in yi ayyuka masu kyau wanda za su kai ni ga samun aljanna. Sannan kuma ina mai bawa mutane shawaran cewa su yi ƙoƙari su dage da aiki, domin irin wannan dama ba ko da yaushe take zuwa wa ɗan adam ba. Zai iya yiwuwa an yi wannan watan da ke ko da kai, ba lallai kuma wata shekara ta same ka ba. Saboda haka idan Allah ya sa ka wannan wata ta riske ka, ka dage ka yi ibada sosai, ka yi ibada wanda ka sa a ranka cewa ba za ka sake samun wannan daman ba. Ka sa a ranka cewa wannan dama shine daman ka na ƙarshe. Saboda haka ka dage ka yi ibada yanda ya kamata.
Wani kira kake da shi ga matasanmu?
To matasan mu dai, gaskiyar magana, kiran da nake da shi a gurin matasa, magana na farko dai kuma babba wanda shine muhimmi, maganan shaye-shaye. Saboda haka duk matasa, da Allah a taimaka a yi haƙuri a daina shaye-shaye, domin shaye-shaye shine yake jawo kowane irin aiki na muni. Saboda idan mutum ya fita a cikin hayyacinsa, babu wani irin mummunan aikin da ba zai iya aikatawa ba. So saboda haka ina mai bawa matasan mu shawari su yi haƙuri su daina shaye-shaye, domin shi shaye-shaye yakan karya kariyan ɗan adam, sannan kuma yakan lalata ma rayuwanka. Duk wani wanda ka gani yana shaye-shaye, kai daga gidansu ma ana mai kallon wanda kawai bai da amfani, bare kuma sauran al'umma. Saboda haka ina mai ba mutane shawara, dan Allah a yi haƙuri a daina shaye-shaye.
A ra'ayoyin da muka ji sun nuna cewa Ramadan wata ce ta rama, wata ce da ke koya mana haƙuri, gafara da tausayi. Dama ce ga kowa domin ya gyara kuskuren shi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu akan tashar mu ta Bakandamiya TV, hasken al'umma, tare da ni Rama Baba Ahmad. Kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta.